Burin Iyaye, littafi na uku. Don ke kaɗai na ware wannan shafi domin isar da saƙon gaisuwa da fatan alkhairi gare ki. Godiyata ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki, buwaye gagara misali, maƙagin sammai da ƙasai, maƙagin abin halitta. Tsira da aminci, yabo da jinjina ta tabbata ga fiyayyen halitta, mai gidan jiya, uban gidan gobe, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba, nake cewa barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci a cikin littafin Burin Iyaye, littafi na uku. Na tabbata da iko da kuma izini na Ubangiji da aramin lokaci da ya yi ne har na samu na kawo muku wannan labari. Farko dai na kawo muku na ɗaya da na biyu ne, to yanzu cikin ikonsa kuma da ya ara min dama da lokaci, na samu na kawo muku na ukunsu da na huɗun tare suke a gare ku. A littafi da ya gabata na biyu dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To idan ma dai kun manta, zan iya tunatar da ku. Haka kuma nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Sai mu je zuwa a cikin littafin Burin Iyaye, littafin Naja wanda ta rubuto shi, Ɗan Hamza kuma ya karanto muku shi. A yi sauraro lafiya. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance, inda dai a na biyu mun tsaya ne inda rayuwarsu ta ci gaba a haka, da kuma tunani da take ta yi bayan rikici da suke ta yi akan tana tunanin me za ta yi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare ta, rabi jin daɗi, rabi kuma akasin haka. A haka dai har ta cika wata 2 a cikin gidansa. A lokacin admission ɗinta a jami'ar Bayero ya fito, sai dai bata samu course ɗin da take so ba, sun bata English ne. Akan dole ta haƙura da karatun wanda take a can ɓangaren, a can gida kenan. Tun daga lokacin da na yi aure sai yanzu hankali na soma kwanciya, wadda duk wani shige da fice da aka yi na makaranta Muhasin makaranta na Muhasin ne ya yi mini, har ma aka kammala min registration na soma lecture. Kwarai kuwa hankali na a yanzu ya kwanta, na soma karatu. A lokacin Umma ta saka aka kawo mini yar aiki babba da kuma yarinya babba, tana mini girki kuma tana share-share da wanke-wanke. Dama muna da mai yi mana wanki kam. Ina so ma shiga makaranta, na ga wani irin bambara kwai ba kamar yadda na saba gani a jami'ar mu ta Lagos ba. Haka na daure na ci gaba da shiga har muka saba da wata ƙawata mai suna Fatima Usman. Tana da matuƙar kirki da sauƙin kai. Kusan kullum tare muke ni da ita, zama za mu yi mu yi ta karatu, tunda na lura ita ma tana da ra'ayin karatu sosai. Ganin duk lokacin da muka tashi ne daga makaranta tana shan wahala wajen samun motar hawa, sai na ce mata idan ba damuwa mu dinga tafiya tare da ita na rage mata hanya. Ban sha wahala ba ta amshi tayina. An ta ji daɗin hakan sosai kuma, saboda fuskar ta kasa ɓoye jin daɗin ta yi. Tafiya muke da Fatima, hakan ya sa muka yi mugun shakuwa da sabo sosai. Idan na ce mata, ina ce mata mamana, saboda sunan momi na gare ta. Ita dai Fatima asalinta 'yar Maiduguri ce, wato Shuwa ce ita. Aiki ne ya kawo ta, ya kawo su Kano, ita da mijinta da 'yarsu guda ɗaya mai suna Fadila. Tun da na soma karatu na mai da hankali na sosai akan karatuna. A duk ranar da muke da darasi, wajen da nake zama yakan cika da mutane saboda saurin rubutuna da malamin nan yana faɗan abu ɗaya zan ɗauka, kuma bana buƙatar maimaici. Samarin ajinmu sun sha kawo mini farmaki saboda suna ganin kamar ni budurwa ce. Na san hakan, na san da hakan.
Baya raba nasaba da irin shigar ƙananan kaya da nake yi, wanda hakan shi yake ba su dama. Hakan ya sa lokaci zuwa lokaci Fatima take mini magana akan irin shigar da nake yi bai yi ba. Don Allah Aisha Suleiman, ki rinƙa saka kayan da ya kamata, ki rinƙa suturce jikinki. Ki tuna ke fa matar aure ce, ki kalli irin shigar da kike, dubi mayafin da yake jikinki, kalli irin ɗinkin da kike sakawa. Haba Aisha, ai ko baki bari saboda jama'a ba, kya bari sabida Allah. Ni dai na roƙe ki dan Allah ki daina. Banda ma ina jin kunyar Fatima, da a lokacin da ta faɗi wannan maganar zan faɗa mata magana mara daɗi, amma maimakon haka sai na yi murmushin yaƙe wadda masu iya magana suka ce ya fi kuka ciwo. Zan daina Fatima, amma dai sai a hankali. To Allah ya sa da gaske kike yi, Aisha. Haka muka kasance a gida kuwa, zamanmu ne da Muhasin dai babu abin da bai canza ba, don a halin yanzu Muhasin babu wadda yake kulawa daga harkar, ya fita daga harkar kowa, saboda yawanci lokacin da nake gida baya nan, ranar da yake nan kuma ni bana nan, yana cikin ɗakinsa. Ni kuma idan mun tashi daga makaranta a kan lokaci zan wuce wajen Umma mu ɗan sha hira, ko kuma gidan Baba Kabiru wajen su Nabila. Amma ko da wasa, tunda mama ta ja hankali na, ban sake faɗa wa kowa irin zaman da muke, sirrin zaman da muke da shi a gida ba. To wannan kenan babi na farko kuma littafi na uku na Burin Iyaye, littafin Naja, wato Khadija Aliyu Umar nake nufi. A gefe guda kuwa mun kammala first semester mu, mun yi hutu. Na tambayi Muhasin zan je Lagos, amma ƙememe ya hana ni a ranar saboda baƙin cikin hakan. Sai da na yi kuka, na yi kuka na ya ishe ni kamar na tafi, amma haka a wannan ranar na kwana cikin baƙin ciki. Na haƙura har hutunmu ya ƙare. A ranar wata Litini ne na tashi da rashin jin daɗin zaman gidan gaba ɗaya ya ishe ni, na rasa sanin me ke mini daɗi a rayuwa. Sai na shirya da zummar zuwa gidan su Fatima. Na gama shirya na cikin wani lace mara nauyi ash color da ɗigon maroon a jikin shi. Na janyo mayafi na shi ma haka na gama shiryawa ta, don ni da wahala ka ga na sa takalmi wadda ba dogo ba ne. Kwata-kwata ba na son flat shoe. Na ɗauki wata ƙaramar jakata na sakala a hannuna, na shigo kicin ina kwaɗa wa iya kira. Ta amsa mini ta fito da sauri. "Gani Hajiya," na ce mata. "Ki tashi Talatu, tashi, tashi, tashi. Haba Talatu, sau nawa zan ce miki ki daina durƙusa mini? Haba dan Allah, a haife fa kin haife ni, to me sai ki riƙa durƙusa mini Hajiya? Ni a gaskiya bana son haka, bana so Hajiya, ki daina, kina da matuƙar girma a gare ni. Ki dinga kirana kuma da sunana Aisha, kin kai ki hakan, kar ki ce mini Hajiya." Ta kalle ni cike da mamaki. Na ci gaba da magana. "Dan Allah ki je cikin dambun naman nan da aka yi, ki raba shi ki kawo mini rabi, ki sa mini a cikin leda ki kawo mini." Ta ce mini, "To Hajiya." A'a Aisha, ban san menene a falo ba. Ban san me kike nufi da fefa ba, shi ma kwano ne Hajiya? Ne murmushi na ce, "A'a, wannan takarda mai kyalkyalin shi nake nufi da fefa, a ciki zaki zuba Umma." Ta gyaɗa kai, "To, to, to, na shaida ta." Ta juya cikin sauri ta nufi kicin ɗin. Bata jima ba sai gashi ta fito ta amsa ta bani, na amsa na fita. Ina cikin tuƙi cikin nutsuwa tare da duba adres ɗin gidan su Fatima. Ina tafiya ina nazarin layin a hankali, duk da ba wai wani zaman garin Kano ne ba, amma yanzu dai na soma sanin garin Kano sosai. Lokacin da muka zo don zuwa supermarket da sauran wurare da kuma ɗan sayan kayan ciye-ciye, to na saba, na san garin Kano. Ina cikin tafiya ina sauraron kiɗan da ke tashi daga cikin mota na, ina bin waƙar ina gyaɗa kai. Lokaci ɗaya na sake kan motar na tafa hannuna ina rawa. A haka na ƙariso Ribadu Road wadda ke kan titin Court Road. A haka na ƙara tafiya ta sai da na tabbatar da lambar gidan ta ɗan ɓace mini, don wacce nake zargin ita ce wani tamfatsetsen gida ne mai kama da gidan minista. Kada fa na je A sake irin ta gidan Hajiya Jummai. Tsoro ne ya kama ni, na yi wa kaina murmushi haka nan na yi shahada na matsa hon. Mai gadi ya leƙo ta ‘'yar ƙaramar taga ya mini magana. Ya aka yi, Hajiya? Wajen wa kika zo? Wajen Fatima, tana ciki? Bai kuma cewa da ni komai ba, ya wangale min ƙaton gate ɗin nan. Ban tsaya wata wata ba, na danna kan mota na cikin gidan. Ina shiga wani abin mamaki ya soma ɗaukar hankalina. Motoci ne aƙalla, haɗaɗɗun motoci manya sun kai guda shida na alfarma. Tabbas akwai wani abu a game da Fatima, shi yasa idan muka taho ba ta bari na kawo ta har ƙofan gidansu. To me ya saka ba ta son na san sirrinta? Ban bari zuciyata ta rinjaye ni akan wannan dogon tunani da na sa kaina a ciki ba. Anya kuwa ba makuwa na yi ba? Fatima da take zuwa makaranta a motar haya, menene gaminta da wannan gida haka, babban gida sai ka ce wani gidan minista? Ko ba gidansu ba ne? Lallai kam na yi kallon duniya. Dan dai kawai dai ina so na yi mata zuwan bazata ne, shi ya sa ma na ƙi kiranta a waya. Daga nan na samu waje na ajiye tawa motar, na fito na bi wata hanya daga da na ga yara suna ta wasa a wurin. Na matsa na fito babbar cikinsu da hannu. Yarinyar ba za ta fi shekara 10 ba. Na ce mata, da Allah raka ni wajen maman Fadila. Ta ce mini to. Ta juya ta soma tafiya, ni kuma na bi bayanta kamar jela. Muna tafiya ina ƙarewa gidan kallo, ni dai ina binta ne ina kallo. Na ci gaba da tantama ko akwai wata maman Fadila a cikin gidan nan ne oho. Sai da muka hau sama sannan ta ƙwanƙwasa ƙofa. Na ji daga ciki ana tambayar wane ne. Ta ce, ni ce anti, kin yi baƙuwa ne. Tana buɗewa ta gani a tsaye ina murmushi ciki murna da farin ciki, ta rungume ni tana dariya. Aisha Suleiman, ke ce yau a gidana? Me yasa zaki zo ba zaki min waya ba ki min irin wannan zuwa? Amma na ji daɗi, babu laifi. Ta kama hannuna muka shige daga cikin falo har bedroom ɗin ta, irin waɗanda duk matar aure take jin kanta take fatan ta mallake su. Bayan da muka gama gaisawa ne ta tashi ta kawo mini juice da snack, ta koma kusa da ni ta sake zama. Kai, amma Aisha, na ji daɗin zuwanki a wannan lokaci, domin ina zaune shiru, gaskiya na yi mamakin zuwanki. Na yi murmushi, ni duk mamaki ne ya kama ni. Ta kalle ni ta yi murmushi. To ya mai gidan naki? Me labari kuma? Na ɗan yi murmushi ne ma. Duk waɗannan tambayoyi a kaina ne kaɗai kuma sai ka ce a ɗakin jarabawa. To mai gida dai yana can, labari kuma yana wajen ki, shi na zo ma. Wani labari ne gare ni da har zan je Maiduguri, da har zan je Maiduguri jiya. Allah ne ya yi kawai ba za ki sha wahala zuwan ba ki same ni ba, saboda maman sura Rabi'a, yarinyar da ta rako ki wajena kuma uwar gidana, shekaran jiya ta dawo daga Bauchi, shine baban su ya ce na bari idan an kwana biyu na tafi. Cikin zaro ido na ce mata, dama kina da kishiya ne? Ta ce eh, ita ce uwar gidana, yar Bauchi ce. Na zaro ido na ce mata, da Allah mamana, na yi miki wata tambaya mana idan ba damuwa. Babu komai Aisha, ki duk tambayar da kike buƙata. Kin san tun zuwa na garin Kano babu wadda jini na ya haɗu da nata sai ke, don haka ki tambayar da kike buƙata, idan na sani zan baki amsar ta. Na ce to shikenan. Mama na, na yi mamakin ganin ki a cikin wannan katon gida kamar haka, kina zuwa school a motar haya, why? Kaina yayi mugun ɗaurewa da na ga haka. Ta yi murmushi har jerin fararen haƙoranta suka bayyana. Aisha kenan, kin yi min tambaya mai matuƙar tsauri. Kin ga baban su Fadila ya aure ni lokacin yana da zama a Kaduna ne kafin a masa transfer zuwa Kano. Suna tare da matar shi a can, ni kuma na je hutu ne wajen kanwar mamana a can. A nan muka haɗu da shi, ya nuna mini soyayya kamar bai taɓa yin soyayya a duniya ba. A duk cikin samari na babu wanda ya taɓa nuna mini soyayya kamar shi. Haka yasa ne ma nan da nan na saki jikina da shi, muka soma wata irin azababbiyar soyayya. A lokacin ma ni ban ma san yana da aure ba. Bayan da na koma Maiduguri, lokaci kankani magana ta yi ƙarfi, manya suka shigo tsakiya. Dab da aure ne yake faɗa mini cewar shi fa yana da aure. Na ce masa ni fa hakan bai dame ni ba tunda yana so na. Haka aka yi bikinmu, amma kuma kin san wani abu? Ta yi shiru tana kallo na, na gyaɗa masa kai cike da mamaki, na gyaɗa mata kai cike da mamaki.
Ana yin biki, kwata-kwata son da yake mini da tarairaya da tattali da kulawa da yake mini, inda kika san an yi ruwa an ɗauke, san ba shi da lokaci na, yana wajen matarsa. A haka na ci gaba da zama cikin haƙuri, ina kai kuka na ga Allah, har aka yi masa canjin gurin aiki zuwa nan garin Kano. Daga nan ne ya yanke shawarar gina mana gida. A nan ne ya dawo da ni, ya ce mini ko da za a kuma yi masa sauyin wajen aiki, to muna Kano saboda karatun yara. Dawowar mu garin Kano ne ya saka ya sauya, yake kula da ni lokaci zuwa lokaci. Uwar gida kuwa sai kyara da hantara, saboda na lura duk gidan tsoronta ake ji, har ma shi mai gidan, saboda idan kika ji tana masa masifa da tsawa, sai ki ɗauka ɗan cikinta ne. A lokacin da na samu cikin Fadila kuwa, na sha matuƙar wahala da baƙin ciki har Allah ya sauke ni lafiya. A lokacin kuma yana aikinsa. Na ci gaba da rayuwata a haka har na yaye Fadila. Na yi wa babanta maganar karatuna wadda ya mini alkawari da farko. To da farko dai hana ni karatu yayi, bana ganin hakan ɗin, bana ganin maman Rabi'u iyakacinta secondary ne, amma da na matsa masa da ƙyar na samu ya bar ni. Daga na soma zuwa makaranta sai aka tsiri wani abu a cikin gidan. Ina faɗa wa direba gani nan fitowa, sai na fito na samu baya nan, wai an aike shi. Da na fahimci ana haka ne da gangan domin kawai a musguna mini, sai na haƙura da shiga motar gidan gaba ɗaya, na koma bin motar haya, tunda ba mota ta bace a gidan. Na sauke ajiyar zuciya. Ke ma kina cikin matsala kamar ni kenan, amma yaya kike da Fadila, tunda dai na ga ba da ita kike zuwa makaranta ba? Ta ce na samu yar aiki a garin Maiduguri, da ita nake barinta. Don haka abin da zan faɗa miki a nan, ki tashi tsaye wajen ganin ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, idan ba haka ba za ki yi nadama. Na taɓe bakina tare da zaro idanu na ce mata, miji? Kin san ko auren dole aka yi mini? Ta zaro idanu, me? Na soma ba ta labari na har na kai ƙarshe, ta gyaɗa kai tare da cewar gaskiya ina ganin babu wata aljana da ta aure mijinki, kuma ba wai sha'awar ki ba ne baya yi, a'a, kawai dai akwai wani abu da yake hana shi kula ki. Don haka idan har shi ma yana da laifi, to ke ma kina da naki laifin. Hasali ma naki laifin ya fi yawa, tunda shi namiji ne, ke za ki jawo hankalin shi gare ki, tunda yadda kika bani labari na fahimci ba ke ce baya so ba, halinki ne baya so. To idan haka ne, why not ki sauya hali, Aisha? Ki fahimta mana, ita ba gaskiya tana da matuƙar ɗaci, tana da wahala, amma idan ka ɗauka za ka ji daɗi a rayuwa. Ki haƙura ki daina saka kayan nan da kuma attachment nan, haka zalika ma saka ƙaramin mayafi, ki rinƙa fita yadda ya kamata, ki daina fitar da ba su kamata ba da irin shigar da ba haka ba, kuma ki yawaita yin gyaran jikinki, ko baki domin mijinki ba, ki yi domin gyara fatar ki ta yi kyau, ki yi fresh. Na gyaɗa kaina. A wannan karo na ji daɗi kuma na gamsu da bayanan da ta yi mini. A hankali, cikin kwantar da murya da hankali, na ce mata, kamar me kike ganin zan yi? Ta miƙe tana kallo na, ta ce ina zuwa. Ina kallo ta shige ɗaki. Bayan kamar minti 5 sai gashi ta dawo ɗauke da tulin turaruka, ta zube mini a gabana, ta soma min bayani cikin nutsuwa dalla dalla. Kin ga wannan turare? Turare ne na tsugunno. Ta nuna mini su tare da ware su waje guda, sannan ta sake ware min wasu daban. Wannan kuma turare ne na kaya, ga yadda zaki amfani da su. Ta sake ware min wasu, wannan kuma na jiki ne. Sannan ta sake nuna min wasu sabulu kala-kala har wajen kala uku. Su ma waɗannan da kika gani sabulu ne na wanka na gyaran fata, laushi, ainihin ki zai fito. Sannan kuma wannan da kike gani yana saka santsin fata ne. Sannan kuma zan haɗa ki da ƙawata da za ta riƙa koya miki gyaran jiki da kula da jiki da haɗin kuma dilka da kurkur akai-akai. Za ki sha matuƙar mamaki yadda za ki juya Muhasin, ki rinƙa ganin yanda baban Fadila yadda muke da shi. Na yi imani ba don ina haɗawa da haka ba da tuntuni na yi waje, domin za ki sha mamaki akan irin rawar jikin da yake yi idan muka kasance tare. Na ja doguwar ajiyar zuciya. Na gode sosai mamana, yanzu ta ina kike son na soma? Kin gani na saba da saka attachment, idan na bari ta ya zan yi da gashina? Ta ce mini kada ki damu, za ki saba a hankali. Sannan kuma idan son samu ne Ki samu wata islamiyya na matan aure ki shiga. Na yi murmushi na ce, zan shiga amma ba yanzu ba. Ta ce, babu wani nan, ba shiga zaki ba tunda kika soma haka. Muka yi dariya dukkanmu muka tafa. Inin da na yi a gidan Fatima ba ƙaramin daɗi ya yi mini ba, ba ƙaramin ƙaruwa na ba. Don haka washe gari na je salon, aka cire mini nail da attach ɗin nan, aka wanke min kaina, aka yarfa min kitso na ƙanana. Ni da kaina da na duba sai da na san na yi kyau sosai. Gashi ya kawo min wuyana duk, sai nake ji na wani iri, wani irin sabo, wani iri saboda rashin sabo. Tun ina yarinya momi take saka min attach. Dama suna da masu yin ƙunshi a wajen, don haka na ce a yi mini. Ban bar wajen ba sai wajen ƙarfe 5 da mintuna na nufi gidana abina. A harabar gida na samu Muhasini yana zaune da jarida a hannun shi. Kallo ɗaya ya mini ya ɗauke kanshi ya ci gaba da abin da yake yi. Wato yanzu ba ruwan shi da ni kenan, na yi duk abin da nake so, bai damu da duk wajen da zani ba. A wannan karo sai na soma jin ina jin zafin. Wannan karo sai na soma jin zafin hakan a cikin raina, ma'ana ko da kwana zan yi shi hakan ba zai ɗaɗa shi da ƙasa ba, ba zai damu ba. Na shige cikin gida kai tsaye na ban ɗaki na watsa ruwa, sannan na shige ɗaki na kwanta. Lokaci ɗaya na soma tunani a cikin raina, anya kuwa zan iya rayuwa da ya Muhasin? Don har yanzu babu son shi ko ɗaya a cikin zuciyata. Har yanzu son wani bayyana na a cikin raina a makale. Na jagoran numfashi na jawo wayata da nufin na kira shi, amma sai na ji rashin dacewar hakan. Rana ta farko kenan da na ji haka a cikin raina, ina so na kare haƙƙin aurena wadda ya rataya a kaina. Na mayar da wayan na ajiye ba tare da na kira shi ba. Na miƙe, zuciyata ta soma min wani irin yanayi da saƙa. Na fara jin wani abu haka. Ina so na yi wa Muhassin girki a matsayin shi namijin da yake aure na. Don haka bayan da na kammala sallar isha'i na shiga kicin. Iyakana iya dai kallo kawai take yi, tana kallo na cike da kulawa. Ta ce min, "Hajiya, wani abu kike son yi?" Na ce mata, "Girki nake son ɗorawa." Ta kalle ni cike da mamaki saboda tun zuwan ta gidan bata taɓa ganin na shiga kicin ba, sai dai ɗora ruwa, ruwan zafi, komai ita take. Kafin ta sake magana ta shige, ta ga na shige kawai na fara aiki kai tsaye ga dangadan. Tana kallo na kafin wani lokaci na kammala haɗa kuskus da miyar da nake buƙata wadda ta ji nama. Na gasa kaza na haɗa da pineapple juice, na jefa kankara a ciki. Daga nan ne komai ya ɗauki ƙamshi da daɗi da sanyi. Na jera su a kan dining table, na zauna ina kallon wani fim a Zee Aflam inda suke nunawa. Yayi sallama ya shigo, yana tsaye yana sanye da wata doguwar jallabiyar safara da hula wadda za mu iya kiranta da kafiya naci, sai kuma tasbaha a hannunsa wadda yake irin na matsa wannan ne. Ina ji daga masallaci yake. Na kau da kaina duk sai kawai na ji haushin shi ya kama ni. Ni fa idan har akwai shigar da na tsana a rayuwata to bauta wuce irin wannan ba. Na amsa masa sallama a hankali, na ce masa, "Sannu da zuwa ya Muhasin." Ya amsa mini, "Yawwa, ya gida?" Na ɗan yi murmushi cikin zuciyata na ce tunda muke da shi yau ce rana ta farko da Muhasin ya kira ni da suna Mami, bai ce mini ke ba. Na sake daurewa na ce masa, "Ga abincin ka can akan tebur." Ya kalle ni ya yi wani irin lallausan murmushi wadda sai da ya ban mamaki. "Na gode fa ‘yar ƙanwata." Kai tsaye ya nufi wajen cin abincin. Tun da ya zauna a wurin ya soma cin abinci yake ta zuba santi, ni kuma daɗi ne mugun kama ni. Na zauna ina masa dariya. Bayan ya kammala muka zauna muka ci gaba da kallon fim ne da shi. Daga bisani muka yi sallama, kowa nufi ɗakinsa. A haka muka ɗauki tsawon wata guda da shi. Kullum zan masa girki, za mu zauna mu yi hira, ya ci abinci, sannan mu yi kallo. To yau dai muna zaune muna hira kafin kowa ya tafi ɗakinsa. Na ɗansa saci kallon shi na kau da kaina. Har yanzu duk abubuwan da nake yi ba wai son ya Muhasin nake yi ba, kwata-kwata dai babu son shi a cikin raina. Ina haka ne saboda darajar aure da kuma kare martabar addini na. A yanzu kam dai ni da kaina na yarda na sauya, tunda na daina ƙarin gashi, haka kuma sai na daina saka ƙaramin mayafi sai wadatacce ta matan aure. Haka kuma na zauna ina fahimtar yadda shi ma yake satar kallona. Duk wani motsi idan na idanun shi yana kallona. Gaskiya a 'yan kwanakin nan na lura da shi sosai a yadda yake yawan kallona, hakan ne yake bani mamaki sosai.
Mun koma makaranta, na mai da hankali na sosai akan karatuna. A lokacin tafiyar shi zuwa jami'ar Madina ya taso ga dangadan, haka ya tayar mini da hankali, ya sa ni cikin damuwa ba kaɗan ba. Duk da ba san shi nake yi ba, amma ina tunanin kaɗaicin da zan shiga idan ya tafi. Haka ya ci gaba da shirinsa har ranar tafiya ta zo. Ranar gidanmu ya cika da 'yan uwa da dangi. Muna zaune muna hira, na ji kiran shi, na amsa, na miƙe na shige ɗakin. Ina kallon tsarin ɗakin, ba wani abin kirki ba ne a ciki. Gado ne kawai ƙato da dressing mirror, sai durowa ta jikin bango. A ƙasan ɗakin kuma kafet ne kawai green wadda ya mamaye ko'ina, kusan fiye da rabin ɗakin, sai kuma wani ƙaramin wadda yake gefe, sai labulayen ɗakin masu kyau da ban sha'awa, sai kuma sallaya da wajen ajiye littattafai wadda Alƙur'ani ne kawai, sai kuma sauran littattafai na addini. Na lura wajen da yake yawan ibada ne. A cikin sakanni na ƙarewa ɗakin kallo, na ɗauke kaina. Gani na ya Muhasin ya yi murmushi. Na ce, "Gani ya Muhasin." "Hajiya Mami, yau dai zan bar miki gidan, ki ci karenki babu babbaka, tunda dai dama haka kike buƙata." Na ɗago idanu na kalle shi, ya gyaɗa min kai, haka ne mana. Ya miƙa mini hannu, ya ɗauko, ya miƙa hannu ya ɗauko wani littafi ya miƙa mini. "Ga wannan ATM nawa ne, a duk sanda kika ji kina son kuɗi, ki je ki fitar da abin da kike so, ba sai kin tambayi kowa ba. Sannan kuma ga Shahid nan, duk wani abin da ya shafi kayan abinci da harkar karatunki yana hannunsa, zai kula da komai." Tun da muka yi aure, yau ce rana ta farko da na ji wani irin ciwo a zuciyata na rabuwa da ɗan uwana kuma mijina. Ƙwalla ta cika mini idanu, na yi ƙoƙarin mai da su, mai da ita, don kada ma ajina ya zube a gaban shi. Ya kalle ni ya murmushi kawai ya miƙe. Muka jera tare zuwa falo. Muna fitowa idanu suka yo kanmu. Sai da na tsinci kaina da jin wata kunya duk ta kama ni, na daure na soma murmushi. Yan uwa suka ɗauki kaya muka fita. Muka masa rakiya zuwa airport, sai da ya tashi muka komo gida. A lokacin kuma na shiga gidan, sai na ji gidan ya mini faɗi da girma da yawa. Don zuwa makaranta da nake yi ne shine kaɗai ya ɗauke mini kewa. Hankali na bai kwanta ba sai lokacin da su Yusra da Nabila suka dawo gidan nan. Na ji daɗin zuwan su ba kaɗan ba, saboda sun ɗauke mini kewar Muhasin. Wannan kenan daga littafin Burin Iyaye. Littafi na uku muke har yanzu, littafin Naja, wato Khadijat Aliyu Umar, tare da ni na kuɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. A haka na kasance a gefe guda ina kwance a ɗaki ina tunanin Yusra, ina tunanin su Yusra suna falo suna kallon wani fim ne na Hausa. Ni dama kallon Hausa fim bai dame ni ba, tunani ne fal a zuciyata. Anya ko na yi wa kaina adalci da na bari Muhasin ya tafi ba tare da na fasa kwai akan lamarin da yake faruwa ba? Na san dai da zarar na fasa kwai da ba zai yi wannan tafiyar ba, sai ya bani takardata. Amma kuma idan na fita daga gidan nan, ina da tabbacin Yon Boy zai aure ni ne, tunda dai ba na kula shi a yanzu, ko ya kira ni a waya baya samu na. Na yi nisa a cikin tunani, Yusra ta dake ni a baya tare da cewa, "Wai duk tunanin ya Muhasin ɗin ne ya ka haka? Wai ma dan Allah me ya hana kiki bi mijinki ne? Idan ya so sai ki rinka bashi kyakkyawar kulawa. A ce mijinki zai yi shekara 4 amma ko a jikinki momi." Na zaro idanuna, "Shekara 4 fa kika ce, Yusra?" Ban san lokacin da na soma kuka ba a hankali. Kukan da yake damuna kenan. Kukan me nake yi ban sani ba, sai kawai na fara tunani, anya ko Young Boy zai jira ni zuwa wannan lokaci? Yusra ta soma lallashi na, "Bai faɗa miki shekara 4 zai ba kenan?" Kai kawai na gyaɗa mata, na kasa magana saboda tsabar tafasa da zuciyata take yi. "Ki yi haƙuri mami, amma a gaskiya kin yi babban kuskure da mijinki zai tafi ya barki baki tsaya kin yi alhinin daɗewar da zai yi a can ba. Gashi san baki ji shekarun da zai yi a can ba. Ya kamata ku haƙura da abin da kuka saka a cikin ranku, tunda dai aure ne a riga an yi, sai ku haƙura ku yi saduda, ku rungumi ƙaddara, ki rungumi mijinki, ke kuma ku zauna lafiya. Shin bayan wannan lamarin da kika bani labari, kina tunanin ko aljanna ko aljana ta aure shi? Wai ya Muhasin yana da wani aibu ne?" Na gyaɗa mata kai. "Inda yana da wani hali mu za mu sani, tunda mu muke tare da shi. Da Allah momi, idan mijinki ya zo hutu ki daure ki bashi kulawa.
Za ki ga komai ya daidaita. Na san ko ba shi da lafiya, zuwa lokacin zai nemi maganin matsalar shi. Idan ya dawo kuka ba wa kanku kulawa, sai ki ga kun kasance masoya. Na yi mata murmushi kawai. Na yi imani idan muka shirya da ya Muhasin za ki yi farin ciki, kuma kin yi sa'ar miji in har kuka daidaita, wanda ya san haƙƙin mace. Kada fa ki manta, duk wani burin iyayenmu akan wannan aure yake. Don haka ki na yi saurin saka hannu na buge mata baki, ba na son iskanci da shaƙiyancin banza. Ta miƙe ta fice tana dariya. A gefe guda kuwa, a zamana da na yi da su Yusra, haka ya sa na sauya sosai. Ganin suna zuwa Islamiyya da mamansa a take koyarwa a Gadon Ƙaya a duk ƙarshen mako, hakan ya sa nema na shiga. Ba ƙaramin daɗi haka ya yi musu ba su ma, ni kaina na ji daɗi. Sai dai lokacin da na soma zuwa na samu matsala, saboda ba wani karatun addini ne sosai ba, banda karatun sallah babu abin da na sani. Aka saka ni a aji ɗaya saboda gwajin da aka yi mini, amma gani nake kamar ajin ya yi min girma, da akwai rabin aji ma da nan za a saka ni, saboda karatun da ake yi babu kama kafar yaro. Duk sai sati sai an ba da hadda na Alƙur'ani da hadis. Da taimakon mama da su Yusra da suke son gani na canza, suka taimaka min akan karatuna. A haka dai aka ce zara ba ta barin dami. Sannu a hankali karatun addini ya ratsa ni ba kaɗan ba. A halin yanzu dai na zama kusan kullum kwaɗayi nake yi na ji abin da ya shafi na addini na, ba na wasa kaɗan. Zuwa Alhamis da Juma'a har marmari nake yi ya zo, amma yanzu ranakun gani nake yi tamkar ba su tafiya. A ɓangaren karatun boko haka abin yake. Ni mutum ce mai matuƙar son karatu, can ma haka na mai da hankali na. A halin yanzu muna aji biyu, kuma karatunmu yana tafiya ya min daɗi sosai. A lokacin kuma su Momi suka zo hutu, na ji daɗin zuwansu sabida riƙe Husna na ce a gidana za ta yi hutu. Abba ya ji daɗin yadda ya ganni, sam ya kasa ɓoye murnan shi, ya ce mini, "Momi, na ji daɗin ganin ki sosai, ashe za ki nutsu haka, lallai aure ya gyara ki, ko dai gyaran Muhasin ne?" Murmushi ne, na san baba bai san wainar da ake toyawa ba, Momi ce kaɗai ta san abin da ke faruwa. Ni dai rufe idanuna na ina dariya. A haka rayuwata ta ci gaba da tafiya. Duk lokacin da Allah ya so bawa da shiriya, sai ya gyara abin shi. Mai sauraro dai, duk wannan dogon zare da nake baku na labarin da nake bayarwa na rayuwata, na san wani lokacin wani zai ji haushi na, wani lokacin kuma wani ya ji tausayi, yayin da wani sa'in kuma wani zai zame masa abin sha'awa, wani kuma abin daɗi. Duk waɗannan abubuwa da suka faru sun faru ne a cikin rayuwata ta ƙuruciya da kuma son shagala. A halin yanzu kuma da na samu ilimi na addini, nake cewa ku nutsu ku bani aron kunnuwanku ku ji yadda al'amura suka soma sauya mini, sannan kuma jarabawa ta daga Allah ta fara zuwa. Ban sani ba ko zan iya jurewa in ci jarabawar da Allah ya yi mini. To da farko dai shine, tun daga lokacin da Muhasin ya tafi bai sake yi mini aike ba, bare kuma na saka a raina cewar zai yi kira ni a waya, kamar bai bar kowa a cikin gidan shi ba. A iya tunanina, ko kare ya ajiye ya kamata ya aiko a duba shi a halin da yake ciki, bare kuma mutum ɗan adam. Haka na kasance. Wannan lamari kuwa da na samu kaina a ciki ba ƙaramin azabtar da ni yayi ba, saboda ni mutum ce mai rai da lafiya, haka kuma ina da matuƙar buƙata kamar yadda duk wani ɗan adam lafiyayye yake da buƙata. Na haka tabbas haƙurina ya gama ƙarewa da wannan auren. Komai zai iya faruwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ba zan iya ci gaba da haƙuri ba. Ba zan yi gaggawar ɗaukar mataki ba a halin yanzu. Zan zuba idanu na ga wani mataki su Baba Kabiru za su ɗauka akan wannan lamarin. Shin za su zuba idanu ne su bar ni har na tsawon shekara 4 ko kuma yaya? To ni kaina ɗan Hamza ban san amsar wannan tambayar ba. Amma dai mu je zuwa a cikin littafin Burin Iyaye. Tun daga lokacin da muka haɗu da Fatima, sai ya zamana babu wacce ta san duk sirri na sai ita, saboda ita mace ce mai riƙon sirri da gaskiya, kuma mai baiwa mutum shawara ta gari. Kullum maganar ta a kaina na daina yawan damun kaina, amma ta ya zan yi? Damuwa ta riga ta zama dole a kaina saboda wani baƙon al'amari da na waye gari a kai.
Ina yawan tunanin Muhasin, ina yawan mafarkinsa. A yanzu zuciyata tana azabtuwa da tunaninsa. Na san za ku sha mamaki idan na faɗa muku cewa idanuna yanzu sun yi ƙaura daga cikin idanuna, sabida duk tsakiyar dare za ka same ni nakan farka na zauna in zabga tagumi. Lokaci ƙanƙani kuma na sake sauyawa, na rame, na yi baƙi kamar wadda na tashi daga ciwo. Ni kaina ina tausayin kaina akan wannan baƙon yanayi da na samu kaina a cikinsa. Kowane ne ya samu kanshi dole zai damu. Wannan shi ake nufi da so? To ban sani ba. In dai shi ne so, ashe kenan Yon boy ba so na ba san shi nake yi ba, ba so na yake ba, saboda yanzu sam babu wata magana ko wata hulɗa da take shiga tsakaninmu da shi. Sam bana tuna shi a rayuwa, haka shi ma baya bin ta kaina. Ganin idan na tashi cikin dare bana iya komai ne, bana iya komawa bacci, sai nake raya daren da sallar nafilfilu, ina kai kukana ga Allah akan ya yaye min duk wata damuwar da na tsinci kaina a cikinta. Daga nan kuma sai na ɗauko Alƙur'ani na yi ta tilawa ko kuma na soma yin hadda da ka wadda aka bamu a makaranta. Ina mamakin kaina a halin yanzu kam tunanin Muhasin nake yi, saboda addu'a da nake yi Allah ya yaye min wannan tunanin nashi, amma kullum ƙaruwa yake yi a cikin raina madadin ya bar ni. Tabbas a halin yanzu ne na fahimci na faɗa a cikin su. Rayuwata mai cike da yalwa da kuma sauyi, duk lokacin da Allah ya so ikon shi akan bawa, to tamkar guguwar sauyi haka yake zuwa. Yau da gobe dai sai Allah, yau da gobe kuma ta ki wasa. A haka na samu na ci gaba da abubuwana a hankali a hankali, inda kuma aka ce sannu ba ta hana zuwa. A halin yanzu mun shiga aji uku, ina cikin babin karatu a jami'a. A yanzu haka karatuna yana tafiya tafiyar hawainiya saboda tseko da nake samu na tunanin mijina. Duk iya ƙoƙarina da iya yina akan na daina tunanin Muhasin, hakan ya ci tura. Duk da shi bai damu da ni ba, bai kuma damu da wani hali nake ciki ba, yana nashi abin da yake damun shi. Amma saboda rashin adalci na zuciyata shine wai take kwaɗayi da kuma tunani ta bi ta damu da shi. Duniya sauyi sauyi, wai kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi. Yanzu kam na kammala salama, na ce na bar wa raina cewar ba zan iya neman rabuwa da shi ba, haka zan haƙura kawai, kuma ba ni da wani wadda nake so sai shi. Sai dai kuma ina zargin zuciyata da rashin adalci saboda ta yi mini rikici ne ba kaɗan ba na abubuwa marasa amfani, a cikinsu kuwa har da son mutumin da san baya ganin darajata. Fatima kaɗai nake iya faɗawa abin da ke damuna, kuma ita ma shawarar da take bani na ci gaba da addu'a akan Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Idan zama da shi shine to Allah ya zaɓa min, idan kuma rabuwa da shi shine Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Ta kuma bani shawara in ci gaba da addu'a da gyara kaina da jikina, tunda ni mace ce mai son kwalliya. Idan hakan da nake yi kada na samu wani abu, in ci gaba zan ga nasarar. Na gyaɗa kaina a haka da shawarar ta na ci gaba da adona da gyaran jikina. Lokacin da kuma na aminta da shawarar Fatima, idan na biye wa halin da yake saka ni sai na lalata kaina a banza, na bi na tsofe, shi kuma ya auri yarinya sabuwar jini. Hakan ya sa ni ma na dage, na zage damtse, na ci gaba da gyara kaina da wajen kula da gyaran jikina. Wannan gyara da nake yi ne sai ya saka ramar da nake yi ta yi kyau, fatata ta ƙara yin fresh, na koma na sake dawowa sabuwa kamar yarinya 'yar shekara 17. A ranar wata Asabar a makaranta Islamiyyar mu, malamin mu ya yi mana wa'azi ba kaɗan ba akan rayuwa da yadda wasu suka ɗauki rayuwarsu. Duk wanda ya zo duniyar nan kamar ya zo kasuwanci ne, in ma ya ci riba ko kuma ya faɗi. Duniya ita kanta ita ake kira da kasuwar tsaye. Duk wanda ya tsaya ya biyayya ga Allah, to ya kyautata ibadarsa, sai ku ga ya samu rabo. Ni hakan nake cewa ni ma ɗan Hamza, Allah ya sa mu yi kasuwa mai riba kuma mu samu babban rabo. Mutum zai zamana ne kullum yana yi wa kanshi hisabi mai kyau kafin Allah ya yi masa, ya yi wa kanshi ƙiyamun laili da hisabin wadda Allah baya so, menene kuma Allah yake so, domin samun tsira. Ga mata kuma a halin yanzu waɗanda suka ɗauki wani irin rayuwa da shiga ta banza da shiga ta abin da bai kamata ba. Sa hijabi a wajen mata a halin yanzu ƙauyanci suka ɗauke shi.
Musuluncin kenan aka ɗauka ƙauyanci, saboda musulunci ne ya zo da haka. Hatta yadda za ka yi addinin musulunci, yadda za ka sha ruwa ya koyar da mu, ba ma wani sauran abubuwa ba. Yadda za mu ci abinci, addinin musulunci ya koya mana. Wa'azin da maluman nan namu suka yi mana shine ya sanyaya mini jikina gaba ɗaya, na ji kamar ba ni da laka, har na ji kamar da ni yake duk wannan wa'azin nashi. Ban san lokacin da na soma zub da hawaye ba, na soma tausayin rayuwar da na yi na tsinci kaina a cikinta. Na waiwaya na taso, na dubi rayuwata ta baya, na taso ne a cikin Kiristoci, wadda hakan ya sa nake neman ɗaukan halayyarsu da al'adarsu. Dan ba zan taɓa mantawa ba, wata kiristar ƙawata a jami'ar mu mai bi tana wa'azi, ta taɓa tara mu dukanmu da musulman da kiristan, ta ce mana, "Kun ce Alƙur'ani maganan Allah ne?" Na ce mata haka ne ƙwarai. Ta ci gaba da magana, an ce za a tara tekun da suke duniya a rubuta zancen Allah, duk tekun za su ƙare ba a gama ba. To ta ya za a yi mu kuma mu kawo littafi mu ce zancen Allah ne? Jahilci ya fi hauka ciwo. A lokacin kuwa da ta yi wannan tambayar, kasa ba ta amsa ne, saboda ba ni da wani sani na addini wadda zan kare kaina. Yanzu kuwa da nake da shi nake zaune, wannan abin da ya faɗo mini a raina, sai na ji wata ƙuna da ɓacin rai ba kaɗan kaɗan ba, na rashin sani da kuma rashin ba ta amsa da na yi na wannan tambayar da tata, domin na san tana can tana ba da labari cewa ta yi wa musulmai tambaya akan abin da ya shafi addininsu, amma sun kasa ba ta amsa. Amma bata sani ba da jahilan musulmai ta haɗu irina. Sai dai kuma a wannan lokaci idan ta kuskura ta yi min wannan tambaya, lallai kam da na ba ta amsa duk abin da ta tambaye ni akai. Tabbas na kusa aminta da maganarta, saboda jahilci ya fi hauka. Amma kuma ni a halin yanzu na ɗora wannan laifi akan momi da ta ɗauki aikinta da muhimmanci sama ma da ta zauna ta ba wa 'ya'yanta tarbiyya. Sai a yau ne na yi wa Allah godiya da ya saka daɗi ya yi tunanin haɗa aurena da Muhasin. Sai a yau ne na fahimci hakan, inda ni kuma a nan ɗan Hamza nake cewa a yi haƙuri, zan ɗan yi tsokaci a gare mu baki ɗaya da kuma iyaye mata. Kun ga kenan, idan muka yi nazari da duba, makaranta ta farko uwa ce, tushen farko uwa ce, tarbiyya na farko a wurin 'ya'ya uwa ce. Duk abin da za mu duba uwa ce, uwa, uwa ita ce ya kamata ta kula da sauran abubuwa, tabbas ita ce. A ci gaba da labarinmu na littafin Burin Iyaye kuwa, sai kuma Susura da Fatima da suka tsaya kai da fata akan wajen ganin rayuwata ta daidaita. Dama haka manzon Allah ya ce, rayuwar mutum tana tafiya ne akan turba ta abokanansa. Haka zalika kuma Bahaushe ma yana cewa idan kana son gane wanne hali mutum yake ciki, to ka duba abokanansa. Na yadda da wannan zance, na aminta abokanai suna sauya ɗan adam ba kaɗan ba. Abokanai suna sa mutum a turba mai kyau, suna kuma sa shi a turba mara kyau. Tunda dai gashi sun sauya min rayuwana, sun juya min rayuwata daga bai-bai zuwa daidai. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, ranar wata Talata ina riƙe da takarda wata gwaji ne na test ɗinmu wadda aka mana, ina nazarinta. Duk da na ci 8 a cikin 10, amma hakan bai hana ni nazarin dalilin faɗuwata da na yi ba. A gaskiya na yi ƙoƙari ba kaɗan ba tun da na ci 8 a cikin 10, kuma malamin ma ya yarda da ƙoƙarina. A nan yake ce da yake a nan ne yake tambaya yadda nake da ƙwaƙwar tsiya ga roƙon makin, amma ya bani 8, ya ce kin yi ƙoƙari. Na yi murmushi har jerin fararen haƙorana suka bayyana. Na ce mata, "Malama, karatun nawa ne ai da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne." Kasa bacci nake yi, sai kawai na sa littafin a gaba. Tun ina yi ba na fahimta, har na fara fahimta, na gano bakin zaren. Yanzu gashi kuma ya mini amfani. Ta gyaɗa kai, sannan ta ɗan dafa kafaɗuna ta ce, "Ni kuwa ya labarin mijinki? Har yanzu babu wani ci gaba?" Na yi murmushi mai kama da yaƙe, na ce mata, "Sai dai a je sha'ani kawai."
Ina ganin mutumin nan ya manta ma da ya bar wata mata a gida, tunda bai taɓa wani abu ba. Tunda muka rabu da shi bai taɓa sai wani abu ba. Shi ba kuma mancewa ma yayi da ni ne, ko da zai kira ai ya ce su bani wayar ɗin. Ga alama ni ce baya so na san lambar shi, bare kuma na dame shi. Hakan ya saka duk sallama lamarin su kawai ba su nuna mini abin ya dame su ba, ni ma sai ban nuna ya dame ni ba. Nakan keɓe ni kaɗai na yi kuka na gode wa Allah. Fatima ta girgiza kai cike da tausayi ta ce, ki yi haƙuri Aisha, haƙƙin Muhasin haƙiƙa bai kyauta miki ba, amma ki yi haƙuri, komai na duniya mai wucewa ne. Ni kaina ina cikin matsala saboda matsalan baban Fadila ta sake dawowa. Ranar muna magana da anti Fanna sai take faɗa mini za ta raka ni wajen malami ya yi mana aiki. In dai kana son mallakar miji ka je wajen shi to an gama. Na so mai yaɗa mata kai, a gaskiya mamana zuwa wajen malaman nan bai dace ba, saboda wasu ba malamai ba ne. Kin ga akwai wata mata da ta je wajen wani wai shi malami akan tana son ya haɗa mata maganin mallakar miji. Malamin ya ce ta je ta kawo hoton, ta je ta kawo ƙaton maciji. Matan nan ta je ta shiga daji ta ci karo da wani ƙaton maciji inda suka zuba masa abinci. Shi kuma macijin nan ya ga haka sai ya bi ta ta zunduma da gudu. Tun tana zuba masa abinci, in ta bashi abincin ya barta, tana zuba masa abinci tana bashi, ta dawo da gudu. A haka a haka har ma ta daina gudun macijin nan. Idan ta kai masa abinci tana zama kusa da shi tana shafa shi. Ranan sai ta ɗauko kwando ta taho da shi, ta bashi abinci, ta zauna tana shafa shi, ta ɗauke shi ta sa a kwando ta tafi wurin malami da shi. Malami yana ganin ta ya ce mata, kada ki yarda ki kusanto ni da wannan ƙaton macijin sai kin faɗa mini yadda aka yi kika samu damar kama wannan maciji. Nan ta fara masa bayani yadda aka yi ta kama macijin nan, sai ya ce mata, to kin ga yadda kika yin nan, ki koma yadda kika bi kika yi wa wannan maciji biyayya da abubuwa har kika kama shi, to ki je ki wa mijinki irin wannan biyayyar, shi ma za ki kama shi a hannunki. Fatima ta kalle ni tare da riƙe baki ta ce min, ke kuwa Aisha, ina kika ji wannan kisa mai faɗakarwa haka? Na ce mata, a Islamiya, ke ma ki shigo Islamiyar mu, tana da karatu za ki ji daɗi. Insha Allahu zan shiga, amma ina ganin kamar daga Court Road in je Gadon Ƙaya akwai nisa, amma kuma ai baki ga nisan ba kika tafi har biyu ke. Na ce mata, eh to haka ne. Ta yi murmushi sannan ta ce mini, abin da yake bani mamaki da yau Aisha, ke kike mini wa'azi akan hani da zuwa wajen malamai ko kuma in ce ‘yan tsubbu. Matuƙar mamaki abin ya bani gaskiya, idan mijinki ya dawo zai ga canji. Na yi murmushi kawai na karkaɗa hannuna. Ranar wata Laraba ina tare a hakan cikin dare ne na farka da matsanancin ciwon ƙirji, na kasa bacci sai juyi nake. Nabila ta farka, ganin halin da na shiga ne yasa ta ruɗe ta soma kuka. Nan da nan ta bugawa mama waya. Hankalinta a tashi suka taho cikin daren da Shahid a mota suka kai ni asibiti. A ranar kuwa a asibiti na kwana, ban san wajen da kaina yake ba. Sai da na farka da safe na fahimci a asibiti nake. Na ƙarewa ɗakin kallo tsaf, na soma bin sangalolin ledar ruwar da ke maƙale a jikin a hannuna. Hankalin mama ba ƙaramin tashi ba jin cewar hawan jini yake damuna. Nan suka sa ni a gaba suna mini tambayoyi kamar gaban 'yan sanda, amma sam na ƙi na ba su amsa, saboda ni kaɗai na san halin da nake ciki. Na dai san ba zan iya ce da su tunanin Muhasin ne yake damuna ba. Haka suka yi ta lallaɓa ni suna min tambayoyi, amma a ƙarshe haka na ƙeƙashe ƙasa na ƙi na faɗa musu komai, kawai ce musu na babu komai. Wannan ita kaɗai ce amsar da nake ba su. Momi ma sun zo suka duba ni ita da Husna, saboda a lokacin Abdullahi ya tafi Malaysia karatu. Tunda ta shigo na ga alamar hankalinta a tashe yake. Ni dai ban taɓa ganin tashin hankalin Momi ba sai wannan karo. Ta so ta juya da ni Lagos, amma na shiga kwantar mata da hankali saboda muna gab da jarabawa. Na shaida mata da yardan Allah muna kammala jarabawa zan haɗa kayana na zo. Daga nan aka bani sallama tare da dokoki banda yawan saka damuwa a cikin rai da yawan tunani. Ga su nan dai Tsarbe-tsarbe kala-kala aka mini. Lokacin da muka fito daga asibiti, na ɗauka gidana za a wuce da ni, sai na ga mun tafi gidan mama. Ni dai zuba musu ido nai, na zuba wa sarautar Allah ido, na ga abin da yake shirin faruwa. Muna ƙarisawa muka shiga ciki, a falo muka zauna, inda na samu su kawu da mama da sauran dangi suna zaune a falon ɗin. Bayan na zauna, kamar dama ne suke jira, sai kawu ya soma magana. A gaskiyar magana ban ji daɗin abin da ya faru ba, musamman ma da yake tunda muke irin wannan haka bata taɓa faruwa ba. Maman Aisha, bai kamata a ce kin shigo da maganar idan Muhasin bai so ya sakar miki yarki ba. Bai kamata ki shigo da maganar nan ba, kuma har kike maganar zaki kai kotu, san bai dace ba, tunda maganar nan bata kai ga haka ba. Na yi sauri na ɗaga idanuna ina kallon Momi. Tabbas hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, kuma kana kallon ta ƙasar ranta a ɓace yake ba kaɗan ba, ganin yadda take faman cika da batsewa. Gabana ya yanke ya faɗi. Lallai Momi ta ɗauko maganan da zafi. Maganar kawu ta yanke mini tunanina. Har kullum burinmu shine mu haɗa kan wannan auren ya kasance an samu zaman lafiya da ƙulluwar zumunci. Idan har zai zamo fitina kuwa, to mu za mu raba shi da kanmu ba tare da an tada jijiyar wuya ba. Yanzu abin da nake son sani shine, ita yarinyar tana son zama da mijinta ko kuma yaya? Kuma tana son a raba auren ko ba ta so? Yayi magana ne a wannan karo yana kallo na. Ina son mijina, zan ci gaba da haƙuri har Allah ya dawo da shi. Momi ta juyo cikin tsananin mamaki tana kallo na, bata iya magana ba sai wani tsaki da ta ja ta miƙe ta fice daga falon. Ni dai na bi ta da kallo ne, ban kuma magana ba har suka kammala bayanin su ina jin su. Bayan da suka kammala na miƙe na wajen da Momi take. Na jima ina mata magana bata kula ni ba, da ƙyar ta min magana. Kin bani kunya Aisha, duk abin da nake a kanki, amma shine zaki watsa min ƙasa a ido. Ki haƙuri Momi, na san ban kyauta miki ba, amma yanzu idan muka rabu da Muhasin zan matuƙar shan wahala ba kaɗan ba, saboda a yanzu ina son shi. Ta yi shiru tana kallo na ta kau da kai. Allah ya kyauta, amma idan so cuta ne, ai haƙuri magani ne. Na jijjiga kaina, na san wannan maganar da ta faɗa saƙo ce take isar da shi a gare ni. Kuma nan dai Hausawa sun yi maganar su ne kawai, amma ba ko ina take aiki ba, inda suke cewa wai in so cuta ne haƙuri magani ne, wani haƙurin baya yi. Mu ma a nan dai mun samu hutu. Bayan kammala jarabawa na shirya na tafi Lagos. Tun a lokacin da na yi aure, yau ne zuwa na na farko. Kowa yana ji da ni, motsi kaɗan sai ya ce min menene, me kike so, me yake damun ki. Ita kuma Husna mamakin canjin da na yi take ta yi. A ranar dai muna zaune ta ce mini, ni ko dan Allah sister, ya aka kika sauya? Abin yana matuƙar bani mamaki, na ga kin dawo so cool, kin yi sanyi, ba kwa faɗa da kowa, gashi yanzu komai naki abu kaɗan sai ki kama yi wa mutane wa'azi. Ni wallahi mamaki abin yake ni bani. Na ce mata Husna kenan. Wallahi wata islamiyya na samu na shiga a nan garin Kano, tana da malamai masu inganci, ta dalilin su komai na rayuwata ya sauya. Ke ma da a can kike, da lallai zan saka ki a can, domin mu a nan islamiyya da suke nan makarantu na nan Lagos ba komai ake yi ba. Kin ga mu a can a garin Kano zaman ya sha bamban da nan. Nan da can duk daban ne, saboda can ɗin duk Hausawa ne, kuma ana gudanar da komai akan tarbiyya da turba da koyi na addinin Musulunci. Shi ya saka idan muka sa ƙananan kaya a nan muka fita ba ruwan kowa da mu, amma a can muna irin hakan sai kiga ana mana kallo na daban. Amma ni dai na san, ni da kaina ma na san na sauya. Wallahi Allah ba dan abin da mutane suke faɗa a kaina ba, na san na sauya. Husna ta girgiza kai. Lallai sista, zaman garin Kano yayi amfani. To Allah ya bamu ikon bin dokokin Allah da kuma umarninsa yadda ya dace. A haka na ƙare hutuna har lokacin Momi idan muka zauna takan sa ni a gaba tana tambaya ta idan akwai abin da ke damuna, amma na ƙi na faɗa mata komai. A haka na ci gaba da zamana. Umma Aisha kenan, yanzu kin kamu da son mijinki ko? Shi yasa ma kike min ɓoye-ɓoye. To bari ki ji in ga miki, duk wani nuƙu-nuƙu da kike na san komai. Babu laifi. Ya za a iya tafiya barki tsawon shekaru, amma su Yaya Kabiru suna kallo ba su ɗauki mataki ba? Na san duk munafurcin sa'a ne, na kuma san me zan yi na Haɗa wannan aure. Ni dai ban san dalilin da zai saka a haɗa dangantaka da tsatson da yake yawo a da tsuntsun da yake yawo a sararin samaniya ba. Ta ya ne ma za a haɗa? Kuma ba yadda za a yi a haɗa dangantakar da yake kifi da kuma kaska. Daga gani dai kana gani ka san lamarin ba haka ba ne, kuma na san kin fi ƙarfin Muhasin, amma dai gashi nan a nan a banza yana wulaƙanta ki. Kalli fa yadda kika koma, sai dogon wuya kamar jalbe, duk kin bikin zama wata 'yar ƙauye, kullum bulum bulum da ƙaton hijabi kina ɓoye rama. To ni dai ina faɗa miki ba zan aminta ba, dole sai an raba wannan ƙaddararren auren. Don haka ko ma menene zan koma Kano a wannan karo, Abba da Umma zan samu. Tunda dai ko ma menene ina Muhasin ɗin yake, yana da bambanci da ke. Ni dai na sunkuyar da kaina ina jin ta har ta kammala sababinta. Na soma magana murya ta ƙasa ƙasa kamar mai tsoron abin da zan faɗa. Na ce mata, "Momi, a gaskiya ni dai na faɗa miki ina son mijina, kuma wannan rayuwar da nake yi ita ce mafificiyar rayuwa a gare ni, ita ce rayuwar da ta kamata da duk wata ƴa mace musulma, ita ce hanyar gaskiya, ita ce tafarkin tsira, hanyar da za ta kai ni zuwa ga aljanna. Insha Allahu na daina duk wata rayuwa mara kyau wadda na yi a baya, domin ta kasance ƙyalƙyal banza ce. Don Allah ki fahimce ni, ki fahimci gaskiyar da nake faɗa miki. Kada kina kallon gaskiya ki rintsa idanunki ki take. Kada aƙidar wasu ta saka ki manta da addininki. Duk mu'amala da zaki, kada ki manta da addininki, kuma al'adar mu ta Hausawa." Kafin na ƙarisa magana sai da na ji saukar tagwayen marika akan kuncina. Ba ta sake min magana ba sai shigewar ta ɗaki ta yi ta bar ni a nan ina kuka. Ido na ya kumbura saboda kukan da na yi. A halin yanzu kam na san Momi na fushi da ni tun da wancan abu da na yi mata, har yanzu ba ta haƙura ba. Haka zalika tana fushi da ni, domin ban taɓa ganin Momi ta sa hannu ta da ke ni ba tun tashi na sai a yau. Shin menene laifi da na yi mata daga faɗar gaskiya? Ita ma masa a menene laifinta? Na gama abin alheri ta faɗa ta haɗa. Duk tambayoyin da na yi wa kaina ban samu amsar su ba. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba ganin yadda Momi ta juya min baya akan wannan al'amari da ya taso. Hankali na yayi masifar tashi. Ni dai a iya sani na, Momi tun da nake da ita haka bai taɓa shiga tsakaninmu da ita ba, amma gashi a yau tana fushi da ni, har ma tana ta fidda hannu ta sharara mini marika. Haka yasa na kasance a cikin ɗaki a kwance, idanuna suka ci gaba da fidda hawaye. Ga mamaki na sai na ji wani sabon son Muhasin yana shiga raina, yana gina kanshi a cikin zuciyata. Wannan al'amari da ɗaure kai yake kamar aikin sihiri. Duk yunƙurin da Momi take yi na son raba aurenmu kenan, hakan ɗin ba zai cim haƙanta ba zai cimma ruwa a wannan lokaci ba. Duk duniya ba ni da masoyi sama da mijina. Ni fa dai ban san lokacin da na soma son shi ba. Dama haka rayuwa take, idan kana tare da mutum baka damu da shi ba, amma daga lokacin da aka buɗa maka idanu, ka buɗe idanu baka gan shi ba, sai ka ji kana kewar shi, kuma kana ƙaunar shi, kana sha'awar shi. Za ka ji duk sun cika maka zuciya. Amma kuma har kullum ina zargin kaina akan ni na bi na damu da Muhasin, shi bai ma san ina yi ba, tunda dai har yanzu babu wata alaƙa da take nuna mini cewar yana tunanina a rayuwarsa. Hakan yasa yana kiran su mama, amma ni bai taɓa kirana ba. Ina kwance ina saƙa da warwara har baba ya shigo ɗakin ban sani ba sai da ya magana. Ya kai sau nawa ne saurin ɗaga idanuna ina kallon sa. "Mama na, menene ya same ki?" Jin sautin muryarsa ne yasa ne saurin sa hannu na goge hawayen da suka taru cikin idanuna wadda suke shirin zubowa daga cikin ƙwayar idona. Na kalle shi, na ƙirƙiro murmushi mai kama da yaƙe, na ce masa, "Daddy, me ka gani?" Ya ƙariso ya zauna kusa da ni, sannan ya ce, "Na ga ba kya cikin walwala ne." Na daure na miƙe na kalle shi na ce, "Babu komai Daddy, kawai gajiya ne." Ya girgiza kai ya ce, "Allah sarki, tunanin mijinki kike yi? Domin mamaki mamanki ta same ni da wata magana." Na yi sauri na ɗaga idanu ina kallon sa. Wannan kallon na mamaki ne ya baibaye min fuska. Kafin na kammala tunani ya ci gaba da cewa, "Mama na, kada ki ɓoye mini komai. Idan kina cikin damuwa ki faɗa mini. Tunda mamanki ta dage akan a raba wannan aure, to tabbas na fahimci maganar tana da gaskiya. Na kuma fahimci hakan a yanzu ma.
Baki cikin kwanciyar hankali. Na yi shiru na ji, domin duk wata jijiya ta jikina an ɗaure ni da shi lokaci ɗaya. A haka kafin na ɗan girgiza kai na ce masa, babu abin da ke damuna, lafiya lau nake zaune da mijina. Ƙarya kike yi. Kawai muka tsinkaye muryar Momi na faɗan haka ta ƙariso shigowa ɗakin tana wurga min harara ta ci gaba da magana. Ka ji na faɗa maka rashin lafiyar da ta yi kwanaki, likita ya ce hawan jini yake damunta dalilin tunani da damuwa. A halin yanzu ka dubi yarinyar nan nawa take, yarinya ƙarama a ce wai hawan jini na damunta saboda wulaƙanci da rashin mutunci. Idan muka tambaye ta wai sai ta ce mana babu komai. To bara ki je. Ta yi shiru ta nuna ne da ɗan yatsa, ko ki so ko kar ki so, zan raba wannan ƙaddararren auren. Ai ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Na tashi na je wajen mama na kama hannunta ina kuka, na ce don Allah ki haƙuri ki bar mu tare da Muhasin. Na faɗa miki a halin yanzu shine zaɓi na, shi nake ƙauna. Ta ja tsaki ta ce da ni. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Burin Iyaye, littafi na uku, inda kuma duka a nan duka duka ɗan Hamza nake cewa za mu shiga babi na ƙarshe kenan, inda za mu huta sai mu haɗu a littafi na huɗu kuma don jin yadda za ta kaya. Don haka ɗan Hamza ke cewa mu je zuwa a babi na ƙarshe na littafi na uku. Ai da ba san shi kike yi ba, me yasa kike san shi yanzu? Ta tsare ni da idanu. Ba kya ji ina miki magana ne ko baki ji abin da na ce ba? Na gyaɗa mata kai. Allah ne ya saka mini ƙaunarsa a cikin raina momi. Ta yi murmushi. To shikenan, Allah ne ya saka miki ƙaunar shi ko? To sai ki mayar da zuciyanki baya, ki ɗauka kamar baki taɓa sanin Muhasin ba. Ta sa kai ta fice, muka bi ta da kallo. Na mayar da kallo na ga Daddy. Please, please Daddy, dan Allah ka mata magana kada ta raba mu. Ya dafa kafaɗa na ya ce da ni, ki yi haƙuri momi ta ɗauki zafi, zan ɗauki mataki ne kuma tunda kina son mijinki. Ya miƙe jikinsa babu ƙwari, shi ma fice daga ɗakin. Na koma kan gado na kwanta, na zuba wani uban tagumi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Washe gari kuwa a lokacin da zan taho ban samu momi ba. An ce mini da safe ta fita. Na san ta fita ne domin ba ta son mu haɗu da ita. Na bi jirgin safe zuwa Kano, zuciya ta cike da tunani kala-kala na wannan hali ruɗani da na shiga. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, na samu dai na kammala karatuna cikin nasara. Aka yi posting ɗina zuwa Kalaba, amma yayi Shahid ya shiga ya fita, sai da aka dawo da ni garin Kano ba zan je Kalaba ba, ta hanyar wani abokinsa wanda yake aiki a wajen. Na yi sa'a an ajiye ni a Kano a wani kamfanin buga jarida, inda suka bani aikin na riƙa rubuta musu labarai. Daga nan na soma aiki na, na kuma samu hutu sosai. Na manta da duk abin da yake gabana sai aikina da nake yi na kama gadan-gadan. Yanzu kam hankalina ya kwanta, ba abin da ke damuna, duk wani ƙyalƙyali na daina yin sa. Ina kula da kaina da rayuwata kawai, bani da wani damuwa. Hatta motar da nake hawa a halin yanzu na ajiye, ba kasafai ma nake fita da ita ba. Yawancin lokaci sai dai na hau motar haya. Akwai wata abokiyar aikina mai suna Zainab Usman Katagum, muna aiki da ita, muna shiri sosai. Tana yawancin cewa za ta kawo min ziyara, ban taɓa ba ta fiskan hakan ba. Ranar ta ce min, wai don Allah Aisha, me ya saka idan na ce zan kawo miki ziyara a duk ƙarshen sati ba kya son na zo? Kullum idan muka yi magana kina da uzurin da zaki bani. Na yi murmushi na ce mata, wallahi zai ina zuwa Islamiya duk sati. Bayan haka kuma yanzu kin ga kiwon mutum ake yi ba dabba ba. Ina kallon yadda kike mu'amala da samarinki, ina tsoro kada ki kawo wani gidana wani ya gan mu mini fassaran da ba ita ce ba, a ce mini da aure na ina abin da bai kamata ba. Wannan dalili ne yasa ban faɗa miki ba. Amma ni shawara da zan baki, ki daina abin da kike, kada ki ga babu idanun mahaifanki ki dinga abin da bai kamata ba. Kin gani, ki sani fa Allah yana kallon ki. Ni dai fata na Allah ya sa ki nutsu ki daina abin da kike. Idan muka kammala bautar ƙasa ki samu ki aure abinki. Wannan biye wa samari da kike yi ba wajen da zai kai ki. Kin ga dai ba addinin mu ɗaya da ke ba, sannan kuma wai kin ga dai addinin mu ɗaya ne. Waɗanda kike biya musu nan kuma addinin mu ba ɗaya da su ba, al'adar mu ma ba ɗaya ba. Yanzu idan kika samu ciki a wannan rayuwa da kike da wannan kiristan, me zaki ce? Me kike tsammani a ranar da kika waye gari kika ji ƙasa ta rufe idanunki? Me kike tsammanin zai faru idan kika samu kanki a cikin duhun kabari?
Nan Zainab ta soma shekar kuka, na riƙe kanta da hannuna ina ba ta magana, kai cona, kai co, kai co ni Zainab. Na gode da shawarar da kika bani Aisha, hakika bani da abin da zan ce miki sai godiya. Tabbas zama da ke ya mini amfani, insha Allahu zan gyara halina. Kada ki damu, ki gaggauta tuba, kin san Allah Gafurur Rahim ne, Allah yana amsar tuban bayansa wadda ya gaggawar tuba, dan Allah ki nutsu ki aure. Ta yi murmushi ta ce insha Allahu zan yi Aisha. Ranar wata Laraba su Yusra ba sa nan, sun je gida, daga ni sai iya na je zaman gidan gaba ɗaya ya ishe ni. Da wuri kawai na dawo daga ofis, sai na shiga shiri da zimmar zan je salon a wanke min kaina, a yi min abin da ya kamata. Bayan na kammala komai ne na faɗa wa iya cewar zan je wankin kai, ta mini a dawo lafiya na fita. Ba wani nisa ba ne wajen sosai, na yi sa'a. Allah sarki. Ina isa kuma na yi sa'a sosai, na tarar babu layi sosai, don haka na soma wanke kai. Muna yi muna hira da ta soma mini. Muna yi muna hira a haka tana yaba gashin kaina, wai yayi tsawo. Nan fa ta saka mana wani Najeriya fim muna kallo. Muka zauna muna kallo tana mini aiki. Bayan da ta kammala ne ta ce min ta yi min wankin kafa da ƙunshi mai kyau. Na ce mata to. Nan ne ta yi mini duk cikin gyara ne sosai. Sai ƙarfe 5 ta kammala min, na fito daga wajen. Kafin ta kammala min aiki na ji kaina yana ɗan ciwo kaɗan kaɗan. Na tare mai adaidaita. Na tare mai adaidaita. Sai kuma na fasawa mai adaidaita, na tare mai mashin na hau da niyyar dai wai in iska ta busa ni in samu sauƙi. Na hau muka nausa, ina yi masa kwatance har muka zo ƙofar gidanmu. Muna tsayuwa na ji wani irin jiri ya ɗauke ni, na tafi lu zan faɗi. Ni dai kawai na ji ana cewa subhanallah subhanallah. Na ji an mini kyakkyawar runguma, na ƙara kwantar da kaina a jikin ƙirjinsa, na ci gaba da shaƙar da daɗin ƙamshin turarensa. Can na soma dawowa hayyacina, na miƙe da sauri da zummar ganin wane ne min wannan wulaƙanci. Na ɗauka mai mashin ne ya mini wannan abin da niyyar tsiwa. Na buɗe baki zan yi wani magana, wa zan gani? Muhasin ne yana wani murmushi akan fuskar shi. Ya yi kyau, ya yi fari, yana sanye da wasu ƙananan kaya wadda suka amshi jikin shi, fuskarsa ɗauke da farin gilas. Ya kwantar da kaina kan ƙirjinsa yana cewa okay mami, it's okay mami. Ya buga bayana alamar rarrashi yana min magana a kunne, ki daina hawa mashin, gashi nan zai kayar min da ke a banza. Take zuciyata ta soma wani tunani, shine mutumin da ya tafi ya bar ni mana tsawon shekaru ina ta bulaye ne kaɗai. Ya bar ni ina ta fama da azabar san shi a cikin raina. A cikin sauri na ƙwace jikina. Na faɗa cikin gida da gudu, ban tsaya ko ina ba sai cikin bedroom ɗina. Na faɗa kan gado, amma babu abin da nake tunawa sai lokacin da na je ni akan ƙirjinsa. Sai na shiga shinshina jikina, har lokacin jikina na ƙamshin turarensa. Menene a fatar tawa? Na yi saurin janyo filo na rungume tare da rintsa idanuna. Ban taɓa tsintar kaina a wannan yanayi ba. Gaskiya son Muhasin na wahalar da ni, amma na lura shi bai damu da ni ba. Gashi nan yayi kyau abinsa, kana kallon sa ka san ba abin da ke damunsa. A hankali hanci na ya ci gaba da shakar kamshin nan da yake buɗawa. Idanuna na buɗe na kalle shi yana tsaye a bakin ƙofa yana kallo na, muna haɗa idanu min murmushi, sannan ya juya ya bar ƙofar ɗakin ɗin. A hankali a saliɓe na tashi na yi wanka, na riga na sa ‘yar ƙaramar riga na saboda zafin da ake yi. Na fita zuwa kicin ɗin domin rashin jin daɗin da nake ji sosai yana ƙoƙari taso mini. Na soma ƙoƙarin shirya masa abin da zai ci, na yi masa girkin da ya kamata, na haɗa masa, daman akwai juice a fridge, sai kawai na shirya masa a tebur. Na shiga na yi alwala, na zo na gabatar da sallar magariba. Ina zaune a kan sallaya ina lazumi aka yi kiran sallar isha. Bayan da na kammala na fito falo domin ganin kowa ya ci abinci. Babu kowa a falon, don haka na zauna ina kallon wani Indian film da suke nunawa. Na zauna har ƙarfe 10 babu shi babu dalilinsa. Da na gaji da zaman jiran shi bai shigo ba, gashi kuma dare ya soma, sai na miƙe cike da baƙin ciki na shiga cikin banɗaki na wanke kwalliyar da na yi, na koma ɗakina na cire kayan da ke jikina na zube kan gado na yi shiru. Allah bai haɗa ni da miji na gari mai sona ba. A duk lokacin da na ɓata lokaci na masa kwalliya bai ma san ina yi ba. Babu wani abu, ba zai ma zauna a gida ba bare ya san ina yi. Na yi adon nan da na yi masa, dama haka Allah ya jarabci bayan shi yake ikon shi. Wasu mazan ba su kalli kwalliyar matansu ba. Haka dama rayuwa suke. Allah ya haɗa ni da wani irin miji. Wasu mazan ba za su kalli kwalliyar matarsu ba.
Ko sun kalla ma ba za su yaba ba. Hawayen bakin ciki ya zubo mini, gudun kada ma na cika zuciyata da tunani. Na ɗauko wayata na nemi lambar Fatima na kira ta. Ban damu da cewar dare yayi ba a cikinsa kuwa, sai cikin sa'a kiran farko ta ɗauka. "Hello Aisha," na ji wata murya kamar ba tata ba. Ai min magana, ga alama wani abu ne yake faruwa da ita. "Baki da lafiya ne mamana?" Na daure na ce mata hakan. Ta saukar da ajiyar zuciya sannan ta bani amsa, "Lafiya ƙalau, kawai dai wani matsala ne na gida." Gabana yanke ya faɗi. To kowane gida ma da irin matsalar da yake fama da shi kenan. Domin neman shawara na kira ta, ita ma tana shaida mini cewar gidanta yana cikin matsala. Bata ma ƙarisa tunanin da na yi na so mai wata ce min, "Zan zo gidanki gobe insha Allahu." Abinda ta ce min kenan ta kashe wayar. Na yi shiru ina kallon gawar wayar ɗin da ke hannuna. Gaskiya kam, gaskiya wasu maza masu irin wannan yanayin sai a hankali. Haka zalika gaskiyar masu iya magana da suka ce aure yaƙin mata. Yanzu ne na aminta da hakan ɗin, tun da dare ya tsala, amma hakan bai sa matan aure sun samu nutsuwa ba, bare su yi bacci su samu nutsuwa. Na ɗauki waya na kira lambar Yusra. Cikin sa'a kiran farko ta ɗauka. "Yauwa Yusra, ya Muhasin yana gida kuwa?" "Baya gida, tun da yamma yayi wa Umma sallama ya tafi." Gabana ne ya faɗi, na ce, "Okay, wani abu ne ya faru?" "Babu komai, lafiya kike? Na ji kamar baki jin daɗi." Ta saukar da numfashi. "Ke dai ki bari Aisha, menene yake faruwa? Faɗa mini na ji." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce mini, "Wallahi Jamilu ne ya rena min hankali. A gaskiya ni ina ga ba zan aminta na aure shi ba, tunda a halin yanzu ma so ma nuna min halinsa. Idan haka ne, gaskiya mazan yanzu ba su da hali na gari, ba su da amana. Wallahi tun ƙarfe 9 kukan bakin ciki nake, har yanzu babu abin da ya sauya." Gabana ne ya faɗi, nan gidan ma akwai matsala. Ki haƙuri Sura, haka rayuwa take, kowa haƙuri yake. Kafin na yi auren nan haka ake ta bani haƙuri. To tun ban yi aure ba Aisha ana ban haƙuri, ina ga na yi auren kuma haƙurin nawa zai yiwu kuwa? Ai kowace mama da mace da kika ganta zaman haƙuri take. Na kashe wayata saboda bana son jin maganar ta kar ta cinye mini 'yan kuɗaɗe na da na saka. Ba bacci a idanuna, amma a hakan ɗin na kwanta na yi rubda ciki, na yi juyi ni kaɗai na akan gadon a cikin gado cikin nasara. Ban daɗe ba bacci ya samu nasarar ɗauke ni. Washe gari kuwa ya zama na ranar hutun ƙarshen mako. Bayan na shiga gida, na tashi daga bacci, na shiga na gyara ɗakina, na yi wanka, na sa wasu kaya, duk da dai ba wata kwalliya na ba, amma idan ka kalle ni na san zan baka sha'awa. Haka na dinga shiga ina fita ina yawo a cikin falon, ina tafiya cikin yanga da wani salo mai jan hankali. Duk abin da nake ina yi ne domin Muhasin ya yi magana, amma ya ja bakinsa ya gum ya yi shiru bai ce komai ba. Daga ƙarshe na ƙyale shi ma kawai sai ya tashi ya ce min bari ya je ya gaida Umma. Bai jima da fita ba na ji wayata tana ƙara, na ɗauka na ga kiran Fatima. Cikin sauri na ɗaga kiranta. "Kina gida?" Na amsa mata da eh. Ta ce min, "To gani nan hanyar zuwa gidanki." Cikin farin ciki na ce mata, "Allah ya kawo ki lafiya, na ɗauka ma jiya tsokana ta kike." Kashe wayar kawai na yi na koma na zauna na gida. Gaskiya na ji daɗin zuwan Fatima, dama mun jima ba mu haɗu da juna ba. Na haka na san zuwanta zai taimaka min sosai. Ina kwance na ji sallamar ta ƙofar falo na. Da sauri na miƙe na buɗe ƙofar, muka rungumi juna muna murna. Ashe dai rai kangare tunda muka kammala school. Ta wani irin murmushi ta ce, "Kin sa na je Maiduguri ne na ɗan, kin san na je Maiduguri na ɗan huta ne." Ta yi murmushi. "Haka ne kam, ban sani ba a gaskiya sai yanzu da kika faɗa mini." Muka shige ɗaki cikin falo ta zauna akan kujera, na shige kicin na haɗo mata abin motsa baki da na tanada domin ta, na kawo mata, muka zauna muna hira. "Aisha, kin watsar da ni, ko nema na ba yi?" "Ba watsar da ke na ba mamana, yanayin aiki na ne. A weekend ɗin nan ma na so zuwa sai kuma na samu Muhassin ya da." Ta kalle ni tana murmushi. "Ki ce oga ya da." Na gyaɗa mata kai. "Ya dawo yau, kwana ɗaya kenan." Ta gyara zama tana kallo na. "Amma shine ko ki faɗa mini, da na san haka ai da na kawo miki tsaraba irin tamu ta shuwa ta musamman." "Ki yi haƙuri, kin san lamarin." Na gyara zama sannan na ci gaba da magana. "Wai me ya same ki jiya ne da na kira ki na ji alamar kina cikin damuwa? Allah ya sa dai ba wata matsalar ba ce." Fatima ta sauke ajiyar numfashi sannan ta soma magana. Wannan karon muryarta a kwance take. Abokin kuka ba a ɓoye mishi mutuwa. Shiru ta ta ci gaba da kallo na kafin ta ci gaba da magana. "Ina jin zan haƙura da wannan auren. A gaskiya al'amuran sun koma kai ne.
Sun so mu kai ni ga bango. Akwai matsala sosai, domin a gidan nan matan nan tashi ba ta son ganin yana ya zauna da ni, kuma ita ma hakan ba ta son ganin na zauna da shi. Yanzu ma daga Maiduguri dawowa ta kenan, ta hauni da sababi na je na yau tsubbu irin namu na Shuwa. Daman ne nake ƙarar da kuɗin gidan wajen sayan turarukan wuta da kayan kwalliya. To wannan karon ban isa ba. Abinda bata sani ba Aisha, mutanen Maiduguri, musamman ma Shuwa, duk wanda ya aure mu to gaskiya ya san zai yayi aure, kuma duk wanda ya aure mu dole zai kashe kuɗi wajen sayan kayan turare, tunda mu al'adar mu ce kullum cikin ƙamshi muke. Sannan kuma muna da wani irin sirri na musamman wanda mu muke amfani da shi, sai mu muke da wani sirri na musamman. A nan gaba idan mun zauna zan sanar da ke, ko ke ma da kanki za ki bani labari. Duk wani lokacin da na haɗa ki za ki sha mamaki. Na yi murmushi kawai. To daga wannan murmushi ne ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, a nan zan huta a littafi na uku, sai dai mu haɗu a littafi na huɗu, littafin Burin Iyaye, domin jin yadda zai kasance. Mu biyo Anti Naja Khadijat Aliyu Umar a cikin littafin Burin Iyaye don jin yadda za ta kasance. Ni kuma ɗan Hamza nake cewa mu je zuwa a littafi na huɗu, tare suke, ku nema kawai ku sha labari don jin yadda za ta kaya. Don haka sai mu haɗu a littafin Burin Iyaye, littafi na huɗu. Kar da dai ku manta, daga taskar ɗan Hamza, kuma ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Ni dai na yi gaba, sai kun zo littafi na huɗu, tare suke da na uku.